Sunna, biɗa, biɗa, biɗa. Wa ke kare ahli sunna malamai a Najeriya? Wa ya ishe mu? Wane ne wakilinmu? Wa muka dogara da shi?
Zawjihi. Tabbas a cikin nau'uka na sihiri akwai sihirin da ake cewa da shi sihiru tafriq. Shi wannan tafriq din zai iya zama tsakanin miji da mata, tsakanin aboki da aboki, tsakanin abokan mu'amala, da tsakanin ɗa da uba. Yawwa, akwai shi a jawo hankalin wannan ko a kawar da hankalin wannan. To amma dai abin da ake so a tabbatar mana da cewar sihiri ba shi da wani tasiri sai idan Allah maɗaukin sarki ya kaddara zai yi tasiri din. Shi yasa ma aka ce sihiri yakan yi tasiri mai yawa akan masu rauni. Shi yasa zaka ga mata sun fi galabaita akan sihiri. Ko da maza sihiri yana ba su wahala, amma mata sun fi gasgata shi kuma ya fi ba su wahala. Shi yasa mutum ko da ba shi da wani abu na kariya, in dai ina da ƙarfin hali, yana da dauriya, za ga sihiri baya tasiri a kansa 100%. To amma dai tunda Allah maɗaukakin sarki ya kawo mana cewa akwai sihiri da ake yi wanda akan raba tsakanin miji da mata, tunda daga cikin nau'ukan sihirrukan da ake yi ai akwai wasu nau'ukan ba wannan ba. Me yasa aka kawo na raba tsakanin miji da mata? Aka ce saboda muninsa, saboda wani abu ne wanda Allah ya haɗa, aka ƙulla, aka haɗu kuma da sunan Allah, sai kuma wani mutum yake so ya raba wannan abu ta hanyar yin wannan sihiri ɗin. To sai aka ce wannan shine mafi muni saboda yana nasar ɓangarori da yawa. In aka yi sihiri aka raba tsakanin miji da mata, ‘ya'ya sukan cutu, iyayen mata sukan cutu, iyayen miji sukan cutu, waɗanda suke amfana da miji sukan cutu, waɗanda suke amfana da mata su ma sukan cutu. Yawa, sai ya zamanto al'umma ga baki ɗaya ta cutu. Shi yasa sai Allah madaukakin sarki ce fa yata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawjihi. Kuma daga cikin nau'uka na sihiri da ake yi akwai sihiri na sanya wa mutane wani yanayi wanda za su zama kamar ba su da lafiya, tamrid kenan. Akwai kuma sihiri da ake yi wanda yake zai zamanto a hana ka yin mu'amalar da ka saba ta yau da kullum. Sai mutum ya zamanto ko ya zama kasalalle, in ya tashi ya rasa me zai yi, ko kuma a sanya maka sihiri na razani, inda kake so ka je sai kasa zuwa. Wani bawan Allah wata rana izo yake cewa da ni ya daina zuwa gurin aiki, kuma ya kai wani matsayi, ba ma a jihar su yake ba. Nace saboda me ka daina zuwa aiki? Yace saboda da ya yi shiri zai tafi gurin aikin sai ji gaban sai yana ta faɗuwa, in kuma ije bai isa ya zauna a gurin ba. Yace amma ya dawo gida ya zauna sai ya ji lafiya kalau, babu wata matsala, amma da ya tafi gurin aikin ko zai tafi hankalinsa sai ya tashi. So haka zaka ga to irin wannan wala Allah wani abu ne makamancin wannan, tunda ana yin wannan a kore ka daga guri domin a samu dama. Yawwa, akwai kuma wanda yake taɓa gaya min, yake cewa da ni shi kuma gidan da yake ciki nasa shine ba zai iya zuwa ba, ga matarsa ga 'ya'yansa, amma ya gwammace ya koma unguwarsu ta asali, ya shiga cikin shago inda yara suke kwana ya dinga kwana. An ce an gwada ma an kai shi gidansa an raka shi, wanda ya kai shi kafin ya juya ya falle da gudu, ya gudu. To kaga duk ana samun irin wannan nau'uka na sihiri. Kuma zai yi wahala ka ga mai yin sihiri ya yi sihiri ya yi tasiri idan bai hada da shirka ba. Sannan wanda za a yi wa sihiri ɗin shi ma i tasiri, galibi sai an sa shi wani aikin wanda za a ce ije i, kuma aiki ne wanda zai iya warware masa imaninsa ga baki ɗaya ko i raba shi da addini. Za a ce da kai to za a yi maka wannan aikin, dan ba sa cewa sihiri, masu tsafi ba sa cewa suna tsafi, sai ce za a yi maka aiki. Su suna ɗaukan kansu kamar wasu likitoci ne, za a yi mutum operation ko wani abu makamancin wannan, ko su maza a baka magani, za a yi maka aiki. To in za a yi maka, akwai wanda zai ce da kai ka daina yin alwala, ko kuma a cikin salloli biyar da kake kara zaɓi guda ɗaya wacce ba za ka dinga yi ba. Kaga ai shedan da iko ya sihiri ɗin ko ike taimakawa waɗanda suke yin wannan aiki na sihiri domin buƙatu su biya, ai ya san mutumin da yake tsallaken sallah ba sallah yake yi ba, wanda zai raba sallah guda biyar ya ɗauki ta tsakiya ya ƙiyanta ya dinga yin guda huɗu. Ko kuma a ce da kai za ka yi alwala amma ka zo ka wanke kafar hagu,
An san alwala ba ta yi ba.
An san alwala ba ta yi ba.
Ko lim aka bari.
Yawwa, to za a dinga nuna maka irin waɗannan abubuwan, ko kuma a ce da kai ana son a je a samu wata dabba, an tashi za a yanka ta, ka a kalli gabas, kar a kalli yamma, ka a kalli kudu, ka a kalli arewa, kuma ka a kira sallah, aiki sunan Allah, a yanka ta ta tsaye ko ta sama ko a jirkice ko wani abu makamancin wannan. Abin ne abubuwa haka wanda duk abin da zaka ga an yi, za a iya rubuta ayoyin Alƙur'ani. Ƙur'ani akan nemi waraka ta hanyar karanta shi, ta hanyar tofa shi ko shan sama haka. Amma sai a ce ka karanta, ka rubuta Alƙur'anin, amma ce ka rubuta ko da jini, ko ka dangwali fitsari, ko kuma ka haɗa wata ƙazanta sannan da ita za ka rubuta. Kaga an saka abubuwa wajen guda nawa a lokaci. Imtihan na Alƙur'ani shi kansa, ko imtihan na sunan Ubangiji, kamar yadda aka ce an samu wata kwata ko soakaway ne, an samu ƙur'ani an cika su a ciki tare da bayan gida da wani ne, wanda duk yana nuna ana neman wani abu ne na duniya. To shi sa sai Ubangiji Maɗaukakin Sarki a nan ya nuna mana cewar to ga matsayin wannan abin. Can da Allah yake cewa wa ma kafara Sulaiman walakinna shayatin kafaru yu'allimuna an-nasa sihira. Akwai maganar hukuncin shi yin sihiri ɗin. Wanda i sihiri, bayanai da malamai kuka gabatar ya nuna cewar yin sihiri kafirci ne. To amma wanda i sihirin, shi wanda ya zamanto wannan sana'a sa, me matsayinsa? In kuma akwai doka, wani irin hukunci za a yi masa? Kaga wasu malaman sukan yi tafsili, suke cewa duk wanda i tsafi ya nakasa wani ko ya hallaka wani, to za a yi masa haddi, sannan kuma za a duba a gani cikin abin da ya akwai abu na kafirci. To kaga zai iya yiwuwa a kashe matsafi, ko dai ya zamanto haddan ko kuma ya zamanto kufran. Kuma daga cikin dalilan da suke kafa hujja da shi anan akwai hadisin Jundab wanda yake cikin Jami'u Tirmidhi, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya magana akan cewar haddin matsafi shine a kashe shi. Duk da dai malaman hadisi suna da magana akan isnadin hadisin na cewar ya inganta ko kuma bai inganta ba, amma dai duk abin da kaga shari'a ta zo da narkonsa ko an yi bayani akan irin hukuncin da za a yi maka tun daga nan duniya, ba a baka ba a ce sai an je lahira, to wannan ya nuna abin muninsa ya yi yawa, kuma sannan yana da hatsari mai yawa a cikin al'umma. Don haka yanzu mu da za a iya cewa ana yanayi ne na zamanin kowa ya abin da ya ga dama, zai wahala ka ce akwai wata doka ta gwamnati wacce za a ce wanda yi tsafi ga abin da za a yi masa, sai dai in ya cutar a yi amfani da wasu layuka da wasu sakin layi na dokokin ƙasa a ce to ai ya kashe wani sakamakon yin wannan abin da i, to a yi masa kaza, ko kuma ya nakasa masa hannu ko ya nakasa masa ido ko wani abu makamancin wannan. Saboda haka dai wannan ayar gaskiya akwai maganganu da yawa.